Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wacce ke kawo muku a wasanni na gargajiya, amma musamman ɓangaren dambe. Wanda kamar da yadda nake faɗa ko yaushe, kuna tare da Shamsu Shagon Niga a daidai wannan lokacin, wanda kamar yadda aka saba yana kowa fatan alkhairi. Dukkanin mai kallon mu na duniya, ina yin fatan alkhairi, kyakkyawan zato, kuma Allah ya sa mu dace. Kuma ina yi muku ɗaukacin musulmi barka da Juma'a. Allah Ubangiji ya karɓi a ibadunmu. Haka zalika da kuma masu tallafa ma wannan shirin tun daga abin da ya shafi shawara, hannunka mai sanda, ƙalubale dai da sauransu. A su Alhaji Sirajo Sarki Zamfara, Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, a haka zalika kuma Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Ayya Baban Yara Sokoto, a wayannan Alhaji Sani Jaman Sokoto. Wayannan bayan Allah ina musu addu'a, Allah Ubangiji ya taimaka musu, taimaka mana gaba ɗaya. Allah ya ce mun dukkanin wata matsala, Allah ka kiyaye mu da ita, alfarmar fiyayen halitta. Kafin in ji akan abin da zan dan kawo, akwai wata magana, masu maganganu guda biyu zuwa uku yana zan yi su a taƙaice. Na farko dai, akwai abin da ke faruwa wanda ko kwanan baya na ga yakan faru. Dan Allah, dan yawan Allah, yan uwa yan jarida, dan Allah su daina irin wannan ɗabi'a. Ba daidai ne ba ka zo ka ɗauki dambe wanda damben nan ka san ga lokacin da aka yi shi, ka zo ka sa kwanan wata da date, wane ya bige wane, kuma ka ce ranar kaza ga kwanan wata. Tsakanin da Allah wannan bai kamata ba gaskiya. Wannan ba misali zan iya ce ma idan da ɗan solo ne kai ba za ma mai mamaki ba misali, amma dai ɗan jarida yau abin nan an yi shi Alasan da Dogon Dogo. Dogon Dogo yana gida, Alasan yana Kano. An ce sun yi dambe ranar ajon Dogo Mai Takwasara, an bige shi a daidai kuma shekaran jiya. Haba, wannan abin bai da kyau haka nan. Tsakanin da Allah wannan abin bai yi ba. Tsakani da Allah duk masu irin wannan abin, dan Allah su daina, dan Allah su daina. Na ma ka sa tuna baya, sannan in ma ka matsu ne ila kana buƙaci da Dogon Dogo dole sai ya bige Alasa, musamman yanzu da aka sa ana jiran final na damben sarauta. Kai dole dole ka fi son sai ka sa Dogon Dogo ya bige Alasan. To gaggawa me kake yi? Duk da yaushe ne idan Allah ya kaddara shi ke da sarautar, ai ba sai kai gaggawa ba, ka jira haka. Allah abu ne wanda Allah ya riga ya tsara. Dan haka wannan, dan Allah, dan darajar manzon Allah, a daina irin wannan abubuwa. Akan kira ka ana zaune a yi ta tambayar ka. Mun ga ayyan bai ɗazu an bige wani. Dogon Dogo yana gida, Alasan yana Kano, ka ce sai da shekaran jiya, kuma ajon dogo wani Dogo Mai Takwasara, kuma ga Ali Zuma tsaye a cikin wurin, ga Dogo Mai Takwasara. Ali Zuma ya baro daidai yana da gida dambe Birnin Kebbi, ka ce shekaran jiya kuma aka yi. Dan Allah mutane, dan Allah mu rinka adalci yan jarida, dan Allah, dan girman Allah ku rinka kwatantawa mana irin wannan abubuwa is too much. Na'am. Sai kuma a magana ta gaba da zan shine a hulɗa ta yan dambe. Wannan kira ne ga yan dambe gaba ɗaya. Ba daidai ba ne ba dukkanin wani abar kasan zai iya cutar da ɗan uwanka ɗan dambe, ko wani ya baka shi ka zo ka yi amfani da shi ka cutar da shi. Tsakani da Allah, idan ka cutar da wanda kake dambe da shi, gobe dawa za ka yi? Masu gidan damben nan dare da rana suna gaya muku, ƙungiyoyin dambe suna gaya muku, 'yan jarida suna gaya muku, mutane na gefe masu a misali zan iya cewa manyan manyan supporters ɗin nan suna faɗa ko yaushe, dan abin da ka san zaka cutar da ɗan uwanka ɗan dambe ne. Ba wai ina magana da karanci abin da zaka bige shi ba, a cutar da shi. Me amfanin wannan abin? Idan ya halaka kai, in ka zo gobe da wa za ka yi? Abin ƙwarai ake so. Idan baka bige abin ƙwarai ba, ka bige abin mawazawa da yayi zai murna da kai. Tsakanin da Allah shi ma wannan, tsakanin da Allah yan dambe, dan Allah, dan darajar manzon Allah, ku daina irin wannan dabi'a. Duk abin da mutum zai ba ka san zaka cutar da mutum ne. Faduwa ba wai ana magana ta abin nan ba, faɗuwa ta dambe. Wallahi Allah bai kawo mutum faɗuwa ba. Idan ka tattara dukkanin wani boka kai tun daga ranar da Allah ya halicci duniya da yau zuwa yau, ka tara bokaye da duk wani malami ko na kirki ne.
Balantana na banza ko na kirki ne, wallahi tallahi babu abin da za su yi wanda zai sa Allah ya canza hukunci wanda ya riga ya gabatar. In Allah ya kaddara sai ka faɗi, sai ka faɗi wallahi. To ka san da wannan menene zaka kwana da ɓacin rai ko kuma sai ka cuta ma wani? Ba wanda sai ce ka je ka nemi taimako, wallahi. Zarci ka sa ma hannun ka ga mutum, amma abu ne wanda ka san zaka cutar da mutum ko ka same shi, wallahi ba zai cutu ba. Dan an yi haka ai kullum da Bahagon Rambo jiya a damben su nan cikin garin Sokoto, an yi haka ai kullum bai faɗi ba. To ina so mutane su sani, tun da aka kafa dambe, kowa ya sani idan ana magana ta dambe, ana magana idan aka kawo jihar Sokoto tana daga cikin tarihi wa'anda dole dole za a saka wasu na farko ma a duniyar dambe. To tun da aka kafa gidan damben Sokoto, tun daga zuwa lokacin misali a ce su Shago, har ya faɗo wurin su ta ɗan Laira ba Gundumi, su Dogon Miko da sauransu. A gidan damben jihar Sokoto gidan dambe ne mai tarihi sosai, wanda ya aje wani tarihi na cewa lalle lalle in ka zo Sokoto sai an bige ka. Mutane kuma da yawa su ba su fahimta ba, idan aka ce sai an bige ka ba ana magana da cewa wai a'a da ka zo, a'a, ko ka bige ana bige ka ana damben Sokoto. Saboda me? Saboda kamar yadda baba a murga mai turaren, Allah ya kansa da rahama, yake cewa a da Bala Yaro ya zo nan Balin Bako ya bige shi, ya ce in banda makirci kare ɗige ya san bai kashin zaki. To duk dai ba wannan ba, abin da ke magana shine tun da aka kafa gidan damben Sokoto, ba ina magana kuma na Tambuwal ɗan Sokoto ba, tun can farko inda aka fito, tun lokacin su Shago da na ce zuwa yau, ba ina nufi ya fi ba, amma babu wanda yake da tarihin da ai kullum yake da shi a cikin gidan damben jihar Sokoto. A yi kullum abubuwa sun samu da yawa gare shi a nan cikin gidan damben jihar Sokoto, amma duk abin da aka yi wallahi ƙarshe dai duk abin da za a yi an gama an bashi tsaye. Idan lokacin ya faɗi ya yi, zai faɗi, ko yau Allah ya ce sai ya faɗi Sokoto zai faɗi, amma shi dai tabbaci babu wani abu na duniya wanda kake tunanin cewa za a iya ma ɗan dambe ya faɗi, duka ne ko wata dabara ne ko wani nema ne ko ma menene kai, wanda dogon dogo wanda ya saka a yi kullum ya faɗi a Sokoto ba. Sannan kuma babban abin shine Jafaru ya zo Sokoto ya fita ba a bige shi ba. Na san wani wanda zai wannan maganar, amma to Jafaru ya bai bige kowa ba. Ya zo na Sokoto ya fita bai bige kowa ba. Shagon Mada ya faɗi Sokoto. Kai bari ma mu je tushe misali yayi. Gundumi ya faɗi Sokoto, Ara na Jan Ruwa ya faɗi, Wuta ɗan Larewa sun faɗi Sokoto, Balan Bako ya faɗi, Garban Taka Lafiya ya faɗi Sokoto, Ahmadu Makera ya faɗi, Mamman Raba Gardama ya faɗi, Balan Bako ya faɗi Sokoto, Ɗan Tagaye ya faɗi. Kai duk wanda ka sani in dai dambe ne ba wanda bai faɗi Sokoto ba. Garkuwar Cindo ya faɗi, Alƙalin Bello ya faɗi, Dogo Mai Takwasara ya faɗi, Bagon Balangada ya faɗi, Sani Ɗan Gurmaɗa ya faɗi, Shagon Ɗan Tagaye ya faɗi, Ahmadu Mamman ya faɗi, a Shagon Jije ya faɗi, Bahagon Dutsen Mari ya faɗi, Dogon Kola ya faɗi, Jan Biro ya faɗi, Lawalin Kagara ya faɗi, Sani Sangon ya faɗi, Sani Bahagon Ɗan Jimma ya faɗi, babu Bala Yaro ya faɗi, kisa biyu Balan Bako shirin Bala Yaro a cikin garin Sokoto. Raba Gaddama ya faɗi, Ɗan Gero ya faɗi, Aminu Tambuwal ya faɗi, kowa ya faɗi cikin garin Sokoto wallahi. Idan kuma baka faɗi ɗin ba, ko na ga bayan na misali zan kawo muku magana Jafaru Kura. Akwai Alhassan. Alhassan bai faɗi Sokoto ba, amma shin Alhassan dambe ke koyo cikin Sokoto? To ba wannan magana nake ba. Ina magana mai zuwa ya yi kisa yanzu ai kullum kisan shi 15 cikin Sokoto ba a bige shi ba, ya yi duro bakwai ba a bige shi ba, kuma ga su a yanzu zan saka insha Allah. Dan haka dan Allah, dan girman Allah, duk wani mai ji da wani abu ga abin da ya shafi cuta ma dan dambe dan uwanka, dan Allah ka bai. Kafin in je ga wannan faifan da zan aza, still kuma jama'a akwai haƙuri, ba renin wayo ne ba wallahi, ba komai ba, shawara ce. Duk wanda ya san ni nan ni, duk wanda ya san ni ya san ni Tambuwal yana iya ƙoƙarin shi wallahi. Da haka dole sai an faɗi ko da ko duk abin da mutum zai ce banda Tambuwal ba kowa ke iya riƙe damben Sokoto ba wallahi.
Wannan bawan Allah yana da hankurin da ma a duniyar dambe wallahi ba kowa ke da shi ba. Ana yi mai abubuwa waɗanda yake haƙurewa, wallahi ba su da iyaka. Bai yiwa maganar nake son faɗa nan, bai yiwa ɗan kallo idan ka zo kallon dambe, dan Allah, dan darajar manzon Allah, soyayya ka da ɗan dambe, ka ɗauki alkhairi ka bashi, ka je nemo mai wani abu fa wanda zai taimake shi ga damben shi, zarci ne ya faɗi, amma ba wai ka ba wa mutum abin da zai cutar da ɗan uwan shi ba. Shi nake magana. Amma wai ɗan dambe ya je ya nemi zarci, ko kuma a naje wasa za mu yi da wani na nemo shi, duk wannan a duniya dan ba wanda ya hana ka wannan. Amma me wanda za ka cutar da halittar shi? Kowa ya gana sha ba da misali wanda ba sai na ɗauko shi ba, amma dai me shagon baban gida ka duba haka, shagon ɗan tagaye ka duba haka, mu je in ma ka wuce shagon ɗan tagaye, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne ya sawwaka. Horo da shagon mada, akwai lokacin da shagon mada ya bige horo, sai da shagon mada ya ɗau tsawon lokaci bai dawo nan ba. Amma yau ina ake? Duk ana nan rayu, kuma babu wanda ke nan da kai ma sai ka zama haka dan ka ɗauki lamarin na duniya da sauƙi. Dan Allah, dan girman Allah, dan kallo, in ka ga akwai bidiyo kwanan baya wanda ya fita kowa ya gani tsakanin ai kullun da dogon dogo. Ai kullun yake ce ma dogon dogo, ai yake gaya mutane cewar in na samu zan sashi ma ana ciki da yanzu. Yana mutane bayani cewa gabanmu nan ce, idan muka fita tare muke. Shi da dogon dogo suna tsaye, abokan gaba ne, ka sani kuma kai ma ka sani, amma in mun fita tare muke, tare da cewa a ban da kinka, a'a wallahi wannan ni ko waje aka je wannan akwai ta a zuciya. Amma ne a wai wata cutarwa ta zo waje ba gidan dambe ba, a'a, wannan shirme ne. Wannan na ji daɗin wannan bidiyon da ai kullum dogon dogo suka yi. Final za a yi shi banda gobe. Mai gaggawa, mai yake gaggawa ɗaukar bidiyo kai postin cewa dogon dogo ya bige Alasa, duniya ta ɗauka. Idan Allah ya kadarci zai ci damben sarautar nan ne na gaugawa, shi zai ci, ba wanda ya sai hana mai. Allah ya ce, in Allah ya ce Alasan zai ci, na rantsi da Allah, duk bokayen duniya da duk tarihin duniya, duk mutanen duniya da aljannun duniya da kowa zai tsaye, wallahi ba wanda ya sai hana ma Alasan ci damben sarauta. Shi yasa koyo shi ne abin da ke cewa Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Wanda ke da nasara Allah Ubangiji ya bashi, wanda kuma ya yi rashin nasara ya yi haƙuri. Lamari ne na Allah, babu wanda ya canja abu wanda Allah ya yi. Mamman Bashir Ɗan Liti muna yi mai addu'a Allah Ubangiji ya taimaka mai wannan dandan a yi lafiya a ƙare lafiya. Tambuwar ɗan Sokoto, kai ma muna tare koyo shi, amma dai muna yi ma addu'a ta cewar yadda wannan damben na Kano ya kai ƙarshe yau gashi an kawo final, Allah Ubangiji ya sa ka yi adalci, ka je akan adalci, a nuna mana damben nan ya kai final, kuma shi ma a zo a yi shi lafiya a ƙare lafiya kamar yadda aka yi wancan. Muna yi ma wannan fatan, amma dai lalle lalle dan kallo ya sani, don Allah ka bar tafiyaran akan abin da ya shafi dan dambe da dan dambe, dan dambe da ƙungiyar dambe, duk ba ishin ka ne ba. Gurma da suna da shugaba Sokoto, duk inda za a je duniya wallahi yana zuwa karɓi musu hakinsu. Sannan kullum na zauna sai na gaya muku cewa wannan shi mutumin, wannan bawan Allah, wallahi ba wai gurma da ce kawai dole dole a gaban shi, a'a, hadda yana da sha'awar ci gaba na damben gargajiya. Wallahi tallahi ya ba sha ba wa inda ya san dan dambe zai kawo dan dambe na ƙwarai ne, ya sha ya ba wa dan damben Jamus kuɗi ya hau mota ya zo su fito ya zo ya dambe. Ciyaman na gurmaɗa na jihar Sokoto, duk wani haƙƙi da ya kamata a ce an iya an so ma dan gurmaɗa, wallahi tallahi in shi bai iya ci, ban san wanda zai iya ci ba Sokoto, babu shi. Duk abin da ya kamata yana yi, dan Allah, dan girman Allah.
Wannan shine dambe na farko da ayi kullun ya fara bugawa gaba ɗaya ma a cikin garin Sokoto, saboda in dai dambe ne bai taɓa zuwa ma a cikin garin Sokoto ba, wanda sun yi dambe ne da shi da Garkuwar Cindo, wato sarkin dambe tsoho kenan, damben ₦200,000 wanda aka samu su ƙarƙashin a jagorancin Tambol, wanda wannan damben dai bai kisa ba, amma dai an yi mugu mugun ɗauke ba daɗi. Kuma tun wannan lokacin a dole dole ka jinjina wa shi ai kullun Garkuwar Goje, duba da waye yake dambe, Garkuwar Cindo, wanda a lokacin sai da ma fuskar Garkuwar Cindo ta yi jina-jina saboda me hannu da kafa da yake taima a Garkuwar Cindo a koda yaushe. Amma duba da wanda yake dambe da shi, kun riga kun san kowaye a duniyar dambe.
Wanda a wannan idan ana maganar dambe, iskan da ke bugawa kaf Gurmaɗa, to ba babba babu yaro, kowa sai dai a ya jayi. Amma dai damben bai yi kisa ba. Aka sake sa musu wani dambe a lokacin da Dogon Dogo ya sauko cikin gidan damben a Sokoto, shi kuma bayan da ya fidda Ai Kullun a Kano a damben sarauta, wanda idan ba za ku manta ba, shi Ai Kullun har yanzu yana claiming da cewar ya ɗage ma Dogon Dogo ne, inda kuma Dogon Dogo shi kuma yana cewa kisa ne na ma. To shi yasa wannan damben dole dole ya zama da cewa an buga shi. Ranar da Dogon Dogo shigo Sokoto ne fa, ko kayan shi bai ma je ya aje wani wuri ba, ana tada shi aka haɗa shi da Ai Kullum, ya cire kayansa ya zo ya buga damben shi da Ai Kullum Garkuwar Goje, wanda sai da suka yi turmi uku babu kisa, inda Alhaji Murtala Jaman ya sake sa musu ₦200,000 cewar a damben ya yi kisa. Aka zo dai an yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba, wanda kamar zan iya cewa dai gani ya kore ji, wanda tun nan a Ai Kullum ya saye gidan damben jihar Sokoto, duba da cewa a daidai wannan lokacin, in kun tuna, Dogon Dogo yana final ne na damben sarauta, kuma a wannan gidan ya kasance kamar gida ne ga shi Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda za ku dubi ba ku ga babu ma dai amaryar da aka yi kamar da yamutsin da aka yi kamar wanda za ku gani a halin yanzu, wanda kowa ya bigi wani cikinsu, jarumai ne ƙarfafa. Ka duba a yi Kullun shi ma ke zuwa yana kai ma shi Dogon Dogo a yaƙi, wanda dukkaninsu matasa ne ƙarfafa, wanda wannan damben idan ma aka ce tsakani da Allah an sa da wannan damben naira miliyan 1 ne, billahi lazi la ilaha illa, wannan damben yayi, saboda wannan na ɗan ƙero ɗaya ne cikin minti 16. Dan dai a ga kun ga sai da ya taɓa ai Kullun nan, kun ga, ku duba ku ga, la ilaha illallah, Dogon Dogo Mai Takwasara. Banda gobe ma shi fa ne ma zai buga a final damben sarauta shi da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan damben dai bayan da aka ciyu a wannan damben, daga ƙarshe dai damben bai yi a kisa ba, don daman kun san faɗuwa ita sai ta zo. Idan faɗuwa ba ta zo ba, to lallai lallai a babu yadda kowa ya iya, dole dole sai dai a yi haƙuri. Kuma wannan damben ya yi shi ne rana ta farko ya da Garkuwar Cindo, rana ta biyu ya yi da Dogon Dogo. Dole dole a nan ma ka jinjina ma wallahi a shi a Ai Kullum. Wannan shi ne wannan damben da shi kuma Ai Kullum na biyu wanda ya sake haɗa su da shi da Garkuwar Cindo dai nan cikin gidan damben na jihar Sokoto da nake magana, inda a nan ne fa Allah Ubangiji ya ba wa Ai Kullun nasara, inda ya bige a Garkuwar Cindo a nan cikin gidan damben jihar Sokoto, wanda shine dambe na biyu a rayuwarsu, wanda dukkanin abin da ya kamata a ce a daidai wannan lokacin shi Ai Kullun ya yi, kuma shi ma Garkuwar Cindo ya yi, amma dai faɗuwa in ta zo ba magani, inda nan ya bige Garkuwar Cindo. Wanda Garkuwa har yau ɗin nan yana daga cikin 'yan damben da idan ka bige, lalle lalle sai an tabbatar ma cewar kayi namijin ƙoƙari. Ya dambe da shi da Abba, wato Shagon Bahagon Alka Oje, wanda ko da aka yi wannan damben shi Abba ma ya bige a Ayi Kullun Garkuwar Goje a Kano, wanda wannan damben na fansa ne, wanda shi ma dai a sai da Ayi Kullun Garkuwar Goje ya saka shi layi, inda a wannan damben shi ma a Ayi Kullun ya rama kisan sa ga shi a Abba Shagon Bahagon Alka Oje, wanda daga bayan nan ma tabbas na san na gani cewa ya sake bige a Abba ɗin a Kano. To wannan ina magana ne a Sokoto, da haka wannan a Sokoto aka gabatar da shi, inda dai a Ai Kullum ya amfani da ƙwarewa, inda da ya mai kafa da ya taso, wallahi tallahi sai ya bashi hannu ya ce taso ungo. Yaƙi bai dai ƙare ba still. Ai Kullun Garkuwar Goje ya bige na Aisha, ba autan na Aisha ba, na Aisha mai dambe, wato kifi musulmin nama. Ba Allah nan ko magana baya yi, wallahi tallahi balanta tana rigima. Gashi kakkarfa kuma in ya zo dambe, wallahi dambe ya zo yi sai dai me duk yadda za a yi a yi, ba irin wasu 'yan dambe da yanzu za a gaya ma wai an nemo ka baka koma gefe. Inda da ya bige shi a nan da shi ma cikin gidan dambe Sokoto, wanda dole dole shi ma dole ne, ba ma wai abin nan baka jinjina ma Ai Kullun. Haka zalika babban rivals na rival na Ai Kullun wanda sun yi dambe ya fi a ƙirga, wato Garkuwar Kurma, wanda wannan damben ko a cikin gidan damben Sokoto ina tunanin shine dambe na huɗu suka yi, wanda a nan daidai shi a Ai Kullum, inda Allah ba shi nasara ya bige Garkuwar Kurma, wanda har yau suna na 1-0. Kuma akwai wani abu a can gaba na dangane da abin da ya shafi damben su, za ku gan shi a Insha Allahu dole ka jinjina ma Garkuwar Kurma akan wannan kisan na Garkuwar Dutse, wato shi ai kullum. Kowa ya san waye a Garkuwar Kurma, kuma wannan mai an shi ne a gaban Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, sarki mai jaran gado kenan. A yi kullum ya bige aljanin Yahayyan Tarasa, shi ma dai ana cikin garin Sokoto, wanda aljanin Yahaya shi kashi matacin ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa mai kura mai zuwa, sai dai mai wuta ta ci a ɗanye balantana busashe, inda dai shi ma abin da ya faru kenan, wanda aljanin Yahaya shi ma nan ya tabbatar da cewa madambaci ne, inda dai ya tsaya an yi ɗauki ba daɗi dai daga ƙarshe, inda ai kullun a ya ɗauke shi. Wannan fa duk cikin gidan damben jihar Sokoto ne ai kullun yake da ta wannan barnace barnace. Ba abin da zai baka mamaki sai ranar da dambe ya haɗa ai kullun Garko Goji shi da Bahagon Mai Takwasara, wanda Bahagon Mai Takwasara farko ya so ya mai irin barazanar nan ce tashi, ko kuma ya ce mai damben nan na a yi ta ta ƙare, wanda ya tunanin wai ai kullun zai kama gudu ne, ko kuma ai kullun ya yi kaza. Sai gashi sai da aka dawo a damben, wanda ke kora shi ya dawo yana a defending, wanda ku duba ku ga yadda a Bahagon Mai Takwasara ya cikin shi da ƙarfi, wanda a dole dole ni kenan wallahi. Haka lokacin da sai da abun ya bani mamaki, inda daga baya fa kamar abu kamar wasa Bahago na ta zuwa, ka duba yadda yake dawa dawa ke yin ma Bahagwa, ku duba arin gizo da rubdugun da ai kullun Garko Goje yayi ma a Dogon Dogo. Bayan da aka jima Dogon Dogo bai nan ba, bai nan shi ai kullum bai shigo Sokoto, inda yana dawowa kuma yaƙi ya haɗa shi da Autan Lagwai ne, wanda shi ma yana daga cikin matasan 'yan dambe waɗanda a tauraro suke haska, ko kuma in ce a yanzu suke kawo ƙarfi, inda dai ai kullum ya bige shi, shi ma dai a nan cikin gidan damben a jihar Sokoto, kamar yadda idanuwanku suke ganin muku. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Wannan fa yana magana ne, issue ne na magana ta jihar Sokoto. Ya yi dambe da zakakurin ɗan dambe wanda ake kira Autan na Maiwa, inda an yi mugu mugun ɗauke ba daɗi, wanda shi wannan Autan na Maiwa yaya ne a gon Dogon Bahagon Zayyano, wanda shi ne na ce idan ka cire Garkuwar Cindo a wannan lokacin, ka ce makamancin Garkuwar Cindo, wallahi babu kamar wannan yaron, dan ci da kowa ka haɗa shi sai ya yi. Ko ka bige shi gobe, idan ya zo Autan na Maiwa sai ya nemi fassa, kuma ba lahiwa zai yayi dambe kamar mace ba a kai ina. Wallahi ɗauki ba daɗi za a yi, sai dai mai rabon bara ya kaya, wanda ai kullum ya zage damtse ya an yi ɗauke ba daɗi ba kaɗan ba, amma dai damben ya ƙare babu kisa. Bayan da dogon lokaci kuma da aka ɗauka ai kullum bai nan, wanda a wannan ita ce ta wadda ya yi Sokoto, wanda har yanzu yana cikin garin Sokoto, wanda ranar da ya sauko kenan a inda ya bige a zakakurin ɗan dambe kakkarfa kuma professional ɗan dambe, wato Autan Ebiyat, wanda dai shi ma a wannan damben ba ma wani jimawa ba, idan ta ba na tunanin nan zai wuce kwana 4 da yi insha Allahu, inda a la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, inda dai aka yi ɗauke ba daɗi, da ƙarshe dai shi ai kullun Garkuwa Goje shi Allah Ubangiji ya ba da nasara. Damun kun san Allah shi ke yin yadda ya so, a inda ya so, ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Inda bige a shi ma dai a Autan Ebiyat ana cikin garin a Sokoto ranar da ya sauko kenan, wanda a wannan ma za ka jinjina ma ai kullum a wannan ɓangaren Autan biyar a babu ɗan damben da za ka ce ba zai iya bigewa ba har yau in dai ta kama, sai dai me ita faɗuwa da ma a dambe zuwa take, kuma ba wai rashin ƙoƙarin ka ne ke sa dole a bige ka ba. Dan muka je a kamar yadda nake gaya muku, a dukkanin wani makirci, ko kuma in ce a janye kalmar makirci, a ce dukkanin wani ƙoƙari da abin nan, kai kalmar makircin ma ta shigo da wani ɗan dambe zai iya yi dan bige a yi kullun cikin gidan damben jihar Sokoto, wanda a yi kullun ya yi dambaye da yawa wallahi, wayanda ya sha da ƙyar ne, abin babu daɗi. Akwai dambayen da kai da gani in dai haka masoyan a yi kullun ne, wallahi tallahi sai zuciyarka ta buga. Bari mu je kai tsaye mu ga shin waɗanne dambaye ne. Bari mu fara da damben shi a Garkuwar Kurma ɗin, wanda wannan damben Allah kawai yadda ai kullun Garkuwar Goje, inda dai Garkuwar Kurma dukkanin wani effort da wani abu da ya kamata ya sa babu wanda bai sa ba, amma dai me a Allah bai kama ai kullun faɗuwa ba, wanda ya ba ai kullun kashi ya kai mai kora, an zagaye fili yana ta duka ta ko ina, sai da ya dominating ɗin shi, inda dai amma still wallahi bai bige ai kullum ba, wanda gashi wanda kuma ba ɗaya aka yi a cikin wannan filin ba, za ku gani yanzu ba da jimawa ba, inda ba ƙasa a Hausa suka ce na ake gaddama kokowa dukkanin Garkuwar Kurma, kuma duba da cewa Professional ɗan dambe ne ba ma kaɗan ba, dukkanin wanda ke kallon dambe ya sani. An yi ɗauki ba daɗi, ya rinjayi a yi kullum sosai, wanda ka duba yanayin filin za ka ga 'yan kallo nan sun taso don fara murna, sun ga alamun tabbas tabbas a yi kullum ƙasa zai je, inda damben da ya still shi ma dai to bai yi a kisa ba. Gani. Wannan ma ta faru still wasassa da Shagon Auren Tunga, shi ma nan da cikin garin Sokoto, wanda shi ma wannan damben in dai masoyan Shagon Auren a yi kullum ne kai, to tabbas ina da tabbacin ranar sai da zuciyarka ta kaɗa. Dalili kuwa, duba da abin da zai faru kuma da waye Shagon Auren Tunga a dambe, wanda da ƙarshe dai dukkanin wannan da aka abin da aka yi fa a yi kullum Garkuwar Goje still bai faɗi ba a nan da cikin a jihar Sokoto, kamar yadda gashi nan idanunku suna gani, ku duba ga. La hawla fi sha'atin lahi. To duba ku ga, babu yadda ka iya, babu yadda ka iya, babu wanda ya sai canja lamari ko ya tabbatar da wani abin idan babu shi. Wannan shine dambe na biyu kuma still da shi Garkuwa ya yi ma Garkuwar Kurma ya yi ma a yi kullum wani rubdugu. Dukkanin wasu zan ce shiga shikai na faɗuwa da kuma wahala da tashin hankali, babu wanda ba su bayyana ba ga shi a yi kullum wanda ana cikin gidan da jihar Sokoto ne. Za ku duba za ku ga a Garkuwar Kurma ya kai shi ma ko a duka shi ba zai iya yi ba, ko duka Garkuwar Kurma ba zai iya yi ba, dole dole sai dai ya ci gaba da yi da baya kawai, yana jefa hannu kuma yana kare shi Garkuwar Kurma daga kawowa wurin shi, wanda ko mahaukaci ne kai ka duba irin yanayin da yake ciki, kai ka san a tuntuni ya kamata a ce ya faɗi, musamman yadda shi Garkuwar Kurma ya iya bugun har ƙarƙarin mutum da kuma a naushi da kuma kowa san ɗan wasa ne wanda shi yana da tsantseni ne, ba tsantsar damben ce ba, face yana amfani ne da techniques na dambe ya dai tsallake, wanda kuma still gashi shi.
Nan dai wallahi. Ai kullum ne dai da Bahagon Rambo. Wallahi ya rutsa shi can wurin daga Gurmaɗa. Kowannen su ɗan wasa ne professional, shi yasa a kowannen su yana da dubara ta dambe. Kowannen su yana da dubara ta dambe, shi ya sanya a kake gana abin yana taya daidai, don kowannen su a ƙwararren ɗan dambe ne.
Idan aka yi yadda ya kamata, wato abin ya sha kai ana yi, gane dai, gane dai, gane dai, kuma ana yi kai, gane dai.
Bahagon Rambo ai kullum ga damben nan dai. An yi ɗauki ba daɗi fa. Ya samu ai kullum, ai kullum ya banka da gudu, wallahi akwai lawaje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na rantsi da Allah ya samu ai kullum mugu mugun samu, billahi lazi. Ai kullum sai ruwa maka ne asiri ya buɗe a guje ya baya fili.